Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jami'in ɗan sanda. Wanda marubuciya Maryam Umar Abdullahi ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani tsallen daɗi Zayyan ya buga tare da rungume mahaifin nashi yana cewa ina son ka Dad, dan kai kaɗai kake so na, bari na je wajen friend ɗina mu fara tsara yadda za mu yi aiki. Cikin murmushi da jin daɗin ganin yadda ɗan nashi ke farin ciki ya ce okay son. A guje ya fito daga fat ɗin yana ihun murna inda ya bar mom a nan ya same ta. Ko kallonta bai yi ba ya yi ficewar shi. Unguwar Gwangulori. Malam Jibrin haifaffen garin Lagos ne duk da asalin iyayensa 'yan birnin Kebbi ne. Cirani ne ya kawo mahaifin shi garin na Lagos har daga baya ya gidantance inda ya auri matar shi Inna Suwaiba wadda ta kasance 'yar uwar shi ce. Malam Jibrin shi kaɗai ne ɗansa a duniya har lokacin da Allah ya yi musu rasuwa. Mahaifin Jibrin talaka ne sosai wanda kullum sai ya fita ya nemo sannan za a ci a gidansa da matarsa ɗaya Inna Hauwa'u. Yaransa da matarsa ɗaya Inna Hauwa'u. Yaran su huɗu, Suleiman shi ne babba sai Mariya da ke bin shi sai Hadiza da Shema'u Auta. Yara ne da suka samu tarbiyya sosai daga wajen iyayensu. Dukkaninsu masu nutsuwa ne kuma sun iya ma talaucinsu. Duk da talaucin da suke ciki Malam Jibrin ya yi iyakar ƙoƙarin shi na ganin 'ya'yan shi sun sami ilimin zamani da na boko. Alhamdulillah yanzu haka Suleiman ya haɗa digiri ɗin shi tun shekarar da ta gabata. Sai dai halin da ake ciki ya sa har yanzu bai samu aiki ba. Sai dai bai zauna haka ba don dama yana ɗan taɓa ɗinkin tela, to alhamdulillah. Yanzun ya ƙware sosai kuma yana samu daidai gwargwado. Da wannan sana'ar yake samu yana tallafawa iyayen shi da kuma karatun ƙannen shi. Mariya ma ta gama secondary inda suka yi haɗa ƙarfi da ƙarfe suka sama mata admission a makarantar koyon aikin jinya wanda shi ne babban burinta a rayuwa ta ga ta zama ma'aikaciyar jinya. Haka ta dage sosai tana karatunta cikin kwanciyar hankali don burinta bai wuce ta fara aiki ba don ta tallafa wa iyayenta ita ma, don nauyi ya yi wa yayinta yawa. Ya yi wa yayanta yawa shi kaɗai ko shi ma zai samu sauƙin wani abun. Assalamu alaikum. Sannu da gida, yawwa Mariya an dawo kenan. Yawwa Mariya an dawo kenan. Eh Inna na dawo. Yau kam mun jima sosai ga shi na kwaso rana da yunwa sosai wallahi. Allah ya sa dai akwai abinci a gida. Ta yi magana lokacin da take zama a kan tabarmar da Inna ke zaune. Ajiye jakar littattafanta ta yi a gefe tare da faɗin wash Allah. Wallahi yau na jigata sosai. Inna ta taɓe baki ta ce to ai ke kika ji za ki iya. Ba yadda ban yi da ke ba a kan ki yarda a tsaida ranar aurenki da wannan yaron Nura, yaro mai mutunci da natsuwa. Kika ƙi kika ce ke karatu za ki yi, ai sai ki daure don ba abin da yake samuwa a banza ba tare da an sha wahala ba, bare kuma ilimi. Kai Inna, kullum sai kin yi maganar Nura a gidan nan. Ni fa ban ce ba na son shi ba amma dai ina zai iya jira na. Amma dai idan zai iya jira na to don insha Allahu sai na cika burina, to Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Cewar Inna dan ita kam sam ba ta wani son karatun, ta fi son ta fitar da miji ta yi aure. Sannu da dawowa anty, yauwa Khadija ɗauko min abinci na na ci. Dan Allah yunwa nake ji sosai. To anty. Bayan ta gama cin abincin ne ta ɗibi ruwa a rijiya ta je ta yi wanka don samun sauƙin zafin da take ji. Bayan ta fito ne ta tarar babanta ya dawo don ta zauna suka ci gaba da fira gaba ɗaya. Zaune suke a babban falon mahaifinsu, gaba ɗayansu a tsure suke suna jiran abin da mahaifin nasu zai yanke a kansu. Musamman ma Lauratu, duk da sanyin esin da fankokin da ke ƙaton falon, hakan bai hana ta zufa ba kamar an watsa mata ruwa tsabar ruɗanin da take ciki. Dan ta san mahaifin nasu ba shi da wasa ko kaɗan, sannan yana da tsauri a kan ra'ayinsa. Tana gudun abin da zai je ya zo. Kar fa garin sanya ta yi sayaƙen da za a yi mata sakiyar da babu ruwa.
Ummi kam sai kallon su take yi yadda suke tsuma kamar waɗanda aka gurfanar a gaban alƙali. Sosai suka bata dariya amma ta danne don kar su kawo masu wargi. Gyaran murya Abban ya dubi 'ya'yan nashi bayan ya ajiye jaridar da ke hannun shi ya ce, ya muka yi da ku? Sai da gabansu ya faɗi, musamman ma Lauratu, don Zainab kam da ɗan sauƙi-sauƙi don ita kam ta samu mafita. Cikin inda-inda Zainab ta fara magana, dama yaya Nasir ya ce zai turo magabatansa wajenka. Ta yi magana cikin rawar harshe da kuma kunya. Daga Abba har Ummi murmushin farin ciki suka yi kafin su mayar da dubansu ga Lauratu. Cikin ɗaurewar fuska Abba ya ce, ke fa? Cikin daburcewa ta fara magana kamar za ta yi kuka ta ce, don Allah Abba ka yi haƙuri, ka ɗan ƙara min lokaci. Wallahi har yanzu ban samu wanda ya daidai da rayuwata ba ne amma. Cikin daka tsawa ya ce, rufe min baki sha-sha-sha mai kunnen ƙashi. Wato ke duk maganar da za a miki ta bayan kunnenki take bi ko? Tun yaushe nake baki lokaci amma har yanzu kin kasa zuwa da magana ɗaya ƙwaƙƙwara. To bari ki ji in gaya miki. Wallahi na gaji da zama da ku a haka ba aure. Daga nan zuwa wata ɗaya in baki kawo wanda kike so ba, zan zaɓa miki duk wanda ya min da kaina. Kin kuma san ni bana magana biyu. Don haka ya rage naki. Ko ki yi amfani da damar ki ko kuma ki bari ta suɓuce miki. Ku tashi ku bani waje. Har rigirgin tashi suke yi sumsum suka bar falon. Alhaji Abubakar mai nasara kenan da iyalan shi. Matar shi ɗaya Hajiya Sa'adatu wadda suke kira da Ummi, sai yaran su biyu Lauratu da Zainab waɗanda su kaɗai suka haifa. Lauratu babban likita ce a babban asibitin a cikin garin na Lagos, tana da shekara 28 a duniya. Sai ƙanwarta Zainab mai shekara 27 a duniya, kasancewar shekara ɗaya ne a tsakaninsu. Ita ma ta gama karatunta, ma'aikaciyar banki ce. Asalin Alhaji Abubakar mai nasara Bafulatanin Sokoto ne, aiki ne ya kai shi Lagos. Amma duk 'yan uwan shi suna Sokoto, haka ma Hajiya Sa'adatu. Lauratu da Zainab kyawawa ne sosai irin na asalin Fulanin Sokoto. Lauratu doguwar mace ce sosai, tana da ɗan jiki amma ba sosai ba. Allah ya zuba mata kyau na jiki da na fuska. Dan duk abin da namiji ke so a jikin mace to Lauratu ta haɗa shi. Komai nata cif-cif yake gwanin sha'awa. Tana samun masu son ta sosai amma ita sam auren baya gabanta. Aikinta kawai ta sa a gaba, haka ma ƙanwarta Zainab. Wannan ya sa Abban ya buɗe musu wuta sosai akan su fitar da mazajen aure. Shi ne Zainab ta gabatar da Nasir wanda ya kasance ɗan yayar Ummin ne. Dama ya jima yana son Zee sosai amma ta ƙi ba shi dama sai a wannan karan da ta ga Abba na neman ya aurar da su ga koma waye. Ta kuma san halin shi, idan har ya faɗa to fa ba zai taɓa canzawa ba. Hawaye ne suka zubo a fuskar Lauratu, cikin matuƙar damuwa ta ɗora hannunta a kai tare da faɗin, na shiga uku. Ta yaya zan kawo miji a cikin wata ɗaya kacal? Na so ya fi, sai dai wallahi. Hannu ya riƙe. Idan fa baki yi da gaske ba, wallahi Abba zai baki mamaki anty. Kin ga dai yayi ta baki lokaci amma har yanzu kin kasa kawo mutum ɗaya a cikin samarinki. Kuma kina da su bare ki ce babu wanda yake son ki. Ya matsa fuska ta cikin matuƙar damuwa ta ce, ba za ki gane ba ne Zee. Ni fa wallahi gaba ɗaya ba ni da tsarin aure a yanzu. Sannan waɗannan samarin nawa ni ba wanda nake so a cikinsu, gaba ɗaya ba su min ba. Na rasa yadda zan yi, gashi dukkan alamu a wannan karan Abba ba zai ɗaga min ƙafa ba. Ta yi maganar kamar za ta fashe da kuka. Dariya Zee ta yi ta ce, kina bani mamaki anty. Idan har kika ce babu tsarin aure a rayuwarki. Shin abin da nake son na sani shine auren ne ba kya so gaba ɗaya ko kuwa akwai lokacin da kike ganin ya kamata ki yi auren? Ya kamata dai ki sani ita rayuwar mace ƙalilan ce. Kina da shekara 29 ba ki yi aure ba, sai yaushe za ki yi? Ya kamata dai ki yi wa kanki faɗa dai. Dan ita mace babu lokacin da ya dace ta yi aure kamar lokacin da ake yayinta, ake son ta. Rashin yin hakan kuwa yana sa a kai lokacin da za ta rasa manemi duk kyawunta da matsayinta kuwa. Sannan ke ya isa don Allah. Kar ki cika min kunne da iyayenki na banza. Ki bar ni da abin da ya dame ni. Dariya Zee ta yi ta ce, ba wani anty, kawai dai ba kya son gaskiya ne amma dai ki yi tunani. Don wallahi Abba a shirye yake da ya aura miki ko ma wane ne. Cikin damuwa ta ce, wannan shine abin da yake tsorata ni. Ya zama dole na fitar da ɗaya daga cikin manemana tun kafin Abba ya fitar min da kanshi. Cikin zumuɗi da jin daɗi Zee ta ce, yauwa anty, don Allah ki fitar da Abdul. Wallahi duk ya fi waɗanda suke zuwa wajenki. Sannan za ku yi matuƙar dacewa da juna wallahi. Ni kuma bai min ba Zee. Don haka ba zan zaɓe shi ɗin ba. Mutum sai shegen girman kan tsiya da jin shi wani ne.
Daga haka ta tashi ta shige toilet. Tun bayan abin da ya faru gaba ɗaya halayen Hisham suka canza, mutum mai fara'a da wasa da dariya. Yanzu ya koma kamar wani dodo tsabar ɗaurewar fuska. Yanzu ko mamma bata cika ganin dariyar shi ba. Gaba ɗaya ya mayar da kanshi busy, aiki yake yi da dukkan ƙarfin shi ba dare ba rana. Baya raga wa duk wani azzalumi, duk wanda ya kama da wani laifi to fa sai ya tabbatar da an hukunta shi ko shi waye. Saboda jajircewar shi da aiki da gaskiya ya sa ya yi ta samun ƙarin girma daga wannan sai wannan, har inda yanzu Allah ya sa aka mishi mataimakin kwamishina na wannan yanki. Ya ji daɗin wannan muƙamin sosai don yanzu ya ƙara samun damar da zai yi yaƙi da azzalumai. Lokaci ya yi da ya kamata su samu canji a cikin wannan garin na Lagos. Alhamdulillah komai na tafiya yadda yake so kuma cikin ikon Allah. Cikin ƙanƙanin lokaci an samu canji mai yawan gaske a jihar. Sai son barka. Wannan jajircewar tashi ba ƙaramin farin jini ya janyo mishi ba ga talakawan garin. Don yanzu duk wanda aka zalunta matuƙar ya kawo kukan shi a hukuma, to kuwa Hisham zai tsaya tsayin daka wajen ganin ya ƙwatar mishi 'yancin shi. Wannan ya sa ya samu ɗaukaka sosai fiye da tunani. Da yawa za ka ga unguwanni sun liƙa fotunan shi saboda tsabar yadda suke son shi da ƙaunar shi. Mamma na jin daɗin yadda ɗan nata ke gudanar da aikin shi da kuma irin ɗaukakar da yake samu. Amma a can ƙasan zuciyarta kullum cikin tsoro da zulumi take. Don ta san dole ne ɗan nata ya yi maƙiya da yawa waɗanda ba sa son gaskiya da ci gaban ƙasarsu. Sai dai tana mishi addu'a sosai, ta san ba wanda ya isa ya mishi wani abu sai da izinin Allah. Abu ɗaya ke damunta da shi shine rashin yin auren shi. Ta yi magana da fushi har ta gaji, amma har yanzu kullum maganarsa ɗaya ce bai tashi yin aure ba sai lokacin da ya ɗibar ma kanshi. Ta sha haɗa shi da 'ya'yan ƙawayenta amma yana guje masu. Duk wanda aka kawo mishi sai ya ce bata mishi ba. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Yau ma kamar kullum yana zaune a dining yana karyawa ta fito daga ɗakinta. Zama ta yi kusa da shi ta ce, "Shalele, da ƙarfe nawa za ka dawo yau?" Cikin muryar shi mai cike da jarumta ya amsa da cewa, "Sai dare zan dawo mamma. Yau ina da ayyuka sosai a ofis." "To koma dai menene ina son ka dawo da ƙarfe 4, akwai inda za ka raka ni. Kuma saura ka ƙi zuwa ka ga abin da zan maka." Dafe kanshi ya cike da damuwa ya ce, "Oh mamma, rakiya fa, ni kuwa ina zan raka ki sai ka ce wani mace. Na san dai ba zai wuce gidajen ƙawayenki ba, ki yi haƙuri zan turo direba ya kai ki, kin ji? Kar ma ka fara, kai nake son ka kai ni kuma dole ne ka zo, ka ji na gaya maka." Kamar zai yi kuka ya amsa mata da to, don ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Ƙila ta koma nema mishi wata yarinyar ne shi yasa take so ta ja shi su ji. Shi kam ya ga ta kansa. Kullum mamma cikin tallansa take sai ka ce ya rasa masoya. Gashi sai ja mishi raini take yi wajen yara ƙanana. Ɓata fuska ya cikin shagwaɓar da shi kanshi bai san ya yi ta ba ya ce, "Amma mamma saboda Allah haka za ki yi ta tallata sai ka ce na rasa mai suna kuma kai rufe min baki. Kullum maganar ka ɗaya ce ba ka rasa masoya ba, ni kuma ban ga alamar hakan ba. Don haka ba zan gaji da nema maka ba, kuma wannan karan in har ka watsa min ƙasa a ido ni kaɗai na san abin da zan maka, ka ji na gaya maka. Tunda har yanzu kai baka san cewa ka girma ba a matsayinka ai bai kamata a ce baka da mata ba, don aure shine cikar mutuncin kowane mutum." Bai ce komai ba haka ya ajiye abincin da yake ci ya tashi ya bar gidan. Mamma kuwa bata damu ba don ta sha alwashin ko me zai yi a wannan karon ba za ta ɗaga mishi ƙafa ba. Ba komai ne ya sa take son ya yi aure ba sai don wannan baƙin halin da ya ɗaukar ma kanshi. Mutum kullum fuska a haɗe kamar hadari, ba wanda yake ganin damar shi, ita kuma ta fi son ya dawo ainihin Hashim ɗin shi mai sakin fuska da dariya da tsokana. Sam ta tsani wannan sabon halin nashi wanda take ganin idan har ya yi aure matar za ta taimaka mishi wajen canza shi ya dawo kamar da. Gaba ɗayansu a buge suke yau, sun sha sun yi tatil sai raye-raye suke yi. Mata da maza kuma abin takaici, abin tausayi dukkaninsu yara ne sosai da ba za su wuce 22 zuwa 25 ba. Abin ƙarin baƙin cikin da takaici mafi yawansu 'ya'yanmu na Hausa Fulani ne. Mafi yawansu 'ya'yan manya ne masu kuɗi da masu mulki. Iskanci suke kala-kala a cikin gidan rawa wanda ya kasance mallakin Zayyan ne. Shi kuma shaiɗanin yana gefe akan wata kyakkyawar kujera irin ta sarakai. Ya hakimce mata biyu ne a gefen shi sai faman shafa shi suke yi suna sumbatar shi. Ta ko'ina ba kunya ba tsoron Allah. Yayin da 'yan koren shi ke gefen shi suna ƙara zuga shi da yi mishi kirari irin wanda yake so.
Sun shagala sosai, ba zato ba tsammani 'yan matan nan suka ga Zayyan ya hankaɗe su da ƙarfi har sai da suka faɗi. Daga 'yan matan har abokan shi da suka ga abin da ya faru, ido suka zuba mishi da mamakin ko lafiya. Ya mutsa fuska ya yi cike da shaƙiyanci ya ce, "Abokai, ni fa yau ranar ta musamman ce a gare ni. Ina buƙatar abin da zai sanya ni nishaɗi sosai." Wani daga cikinsu ya ce, "Wane irin nishaɗi kake nema da ya wuce wannan, babban yaro? Ai babu wani nishaɗi da ya fi waɗannan kayan da ka ture, kawai ka ba da kai ka kwashi rabonka, baba." Tsaki Zayyana ya ce, "Kai, ni fa yau wallahi babbar harka nake so ko ta wani hali. Waɗannan duk tsaffin hannu ne, yau sabuwa dal a leda nake so gaskiya." Wani irin ihu suka sanya suna dariyar shaƙiyanci da ya yi mishi kirarin da suka saba idan ya tafka wata ta'asar. ‘Yan matan kuwa wani irin haushi ne ya kama su, musamman ma Surayya wadda ake kira da Suri 'yar minista. 'Yar minista ce Allah ya jarabce ta da mugun son Zayyan, wanda ba komai ke ruɗarta a kan shi ba irin tsananin kyawun da yake da shi. Kuma a sanadin soyayyar shi ne ta samu kanta a wannan halin. Shi ne mutum na farko da ya fara sanin ta 'ya mace. Kuma bayan shi ba ta kula kowa, amma ta kula tuni ya jefa ta kwandon shara tun da ya samu abin da yake so. Yake wulaƙanta ta. Cikin jin haushi kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba diya, abin da kake min ka kyauta kenan? Me yasa kake wulaƙanta ni ne bayan ka san irin son da nake maka? Abin da kake min ya yi yawa diya, ya kamata ka ringa tausaya min. Ina tsananin son ka da kishin ka, amma na kula kai sam baka ma san ina yi ba. Ka san baƙin cikin da nake ji a duk lokacin da na ganka da wata mace? Wannan kaskar ma dan na rasa yadda zan yi da ita ne na bar ta tana raɓar ka. Amma daga yau zan fara ɗaukar mataki akan duk shegiyar da na kuma ganin ka tare da ita. Wallahi." Ta yi maganar a haukace tana nuna ɗayar budurwar da ke kwance har yanzu tun da Zayyan ya ture ta. Ita kam sama-sama ma take jin su don gaba ɗaya Zayyan ya ɗaga mata hankali, wanda ba ta jin za ta iya haƙura da shi. Tashi ta tana layi ta kuma nufo inda yake cikin fitar hayyaci kamar wata zakanya. Ta far mishi da salon wasanninta. Tsabar rashin kunya sam bata damu da mutanen da ke wajen ba, sai ƙoƙari take ta samu abin da take so. Ta kasa ma control ɗin kanta, ba zato ba tsammani sai gani aka yi Suru ta nufo ta da kwalba gadan-gadan. Kafin su yi wani yunƙuri tuni ta kwaɗa mata kwalbar a kai. Wata gigitacciyar ƙara yarinyar ta fasa, take kanta ya fara fitar da jini sosai, banda ihu ba abin da take yi. Duk mutanen wajen tsaye aka yi ana kallon su, amma an kasa samun wanda za su taimaki yarinyar. Shi wanda aka yi domin shi ma dariya abin ya bashi. Haka ya ringa sakin murmushin shi mai kyau wanda ba ƙaramin ƙara fito da ainihin kyawun shi yake ba. Cikin rashin damuwa Suru ta ɗauki jakarta ta yi tafiyarta. Wata yarinya ce ta ƙaraso a guje tana tambayar yarinyar da aka fasa ma kai. Tana cewa, "Ke Tali, me yake faruwa ne? Wa ya miki wannan aikin?" A rikice take magana da yake bata san abin da ya faru ba. Fitowarta kenan daga ɗaya daga cikin ɗakunan da ke wajen. Ita da saurayinta ta hango ƙawar tata a wannan halin. Kuma kowa ya zuba mata ido, an rasa wanda zai taimaka mata. Kama ta ta yi ta hanyar waje da ita, sanya ta ta yi a mota ta ja a guje ta bar gidan rawar ta nufi asibiti da ita. Don ganin yadda ta fara layi alamar jinin ya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.